بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci mai albarka daga wannan gidan talabijin mai albarka na Alwilaya TV na Hausa, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan zama da zamu yi, zan yi magana akan abin da ya shafi samar da iyali a Musulunci, wato abin da ake cewa al'usra, abin da ya haɗa magidanci da matarsa da 'ya'yansa. To ta yaya hakan za ta kasance a bisa hange na addinin Musulunci? To babu shakka addinin Musulunci bai bar musulmi ya zauna haka sakaka ko ya abin da ya ga dama ba tare da irshadi ba. Babu shakka an ba wa ɗan adam dama ya yi abin da yake ganin ya dace ko yana so, amma za a ɗora shi akan wannan abin da yake so ɗin ko abin da yake ganin ya dace da shi, shin ya halatta ma a Musulunci ko bai halatta ba. Musulunci zai shigo ya gyara masa, ko ya ce ya bari, ko kuma ya ce eh za ka iya yi, amma bisa kaifiyoyi ko da hanyoyi kaza, ka yi kaza waje kaza na wannan abin, kuma ka bar abu kaza a cikin wannan al'amarin. Tunda zai yi abin da zai zama kana son nan dukkan mutane suna yin sa, da musulmi da ba wanda musulmi ba. Musamman magana ta aure, duk ko a ina akwai aure, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, hatta a dabbobi akwai aure. Tunda yanzu akwai dabbobin ma da aka tabbatar da idan dabban nan namiji ya auri mace, to ba zai sake saduwa da wata mace ba a cikin dabbobi. Haka in ta mutu haka zai zauna, ba zai sake neman wata matar ya musanya da wadda ta mutum ba. Ita ma mijin in ya mutu haka zai, wato za ta zauna, ba za ta nemi wani namiji ba. To kaga ashe lamarin zamantakewa ta aure abu ne mai muhimmanci, tun daga shi Allah ya saba mana misali a dabbobi ma akwai masu iyakance kansu ga wata mace, ko ita macen ta iyakance kanta ga wani namijin na wannan dabba, kuma ya zama har an tabbatar da bincike cewa har in sun mutu ma ba za su sake kula wani namiji ko kula wata mace ba daga ɓangarorin guda biyu. To wannan zai nuna mana lalle aure a gurin musulmi ya kamata ya tsaya ya san yaya zai auren, domin ya san yadda zai kafa iyalinsa. Saboda haka shi ya sa musuluncin isan ya mana wasu dokoki da tsare-tsare wajen wato shi auren kansa. Farko abin da musulunci ya sa mana shine ga kai namiji, tun da kai ne za ka nemi kai auren, to sai ya sa maka wasu ƙa'idodi na su ne wanda ya kamata ka bi. Shi ma bai ce dole ba, amma ya nuna maka a gurin Allah da manzansa waɗannan ƙa'idodi su ne suka fi cancanta da kai, tunda Allah shi ya halicce ka kuma shi ne ya san abin da ya fi dacewa da kai. To shi sa sai ya zo maka da wannan abu. In ka zaɓa to kai ka so, in ka kauce wannan zaɓi na Allah kuma wannan kai ka so. Allah ba zai shigo ya ainihin wato tilasta maka cewa sai ka yi wannan abun ba, amma abin da ka aikata za ka ga sakamakonsa. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. To shi yasa sai ya ce ka zaɓi mace. Zaɓin shine zaɓin mace, kuma sai ya nuna to wace irin matar ne za ka zaɓa. Domin ita mace galibin abu na nauyin tarbiyya yana kanta. Na farko ma ita ce wurin da za a dasa 'ya'yayen. To ita kanta sai aka ce, kamar yadda ya zo a hadisi, ana auren mace don kuɗinta ko don kyanta ko don dangananta ko don ainihin kyanta ko kuma a'a don addininta. Amma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce fazfar bi zati dini.
Ka rabauta da ma'abuciyar addini, taribat yadaka, sai ya zama ka samu albarka. Domin in ka auri mace don kuɗinta, to ba lallai ta zama mai addini ba. Kuma kuɗin nan ba abu ne dawwamamme ba, ya iya ƙarewa. Ko ka auri mace don 'yar wane ce, ba lallai ya zama tana da tarbiyya ba. Ko da tana da kuɗin, ba ta da addini, to ba lallai wannan nasabar ta yi maka amfani ba. Ko don wato kyanta, shi ma ba lallai ya maka amfani ba. Kyau yana da wani mudda wanda in ya wuce, ko kuna tare da ita, za ka ga wannan kyan da wani abin da ya sa ga kyan haka aure ta ma yanzu babu shi saboda ta tsufa. Amma idan ka sami mai addini, to sai ka ga kuɗin sai Allah ya kawo, kuma danganan sai ya zama ita ta ɗaukaka wannan dangane saboda albarkar addini da biyayyarta ga addini, sai ya zama ta haifa maka 'ya'ya masu albarka, tunda ta riƙe Allah, ta riƙe manzon Allah. Hakanan kuma sai ta zama ta samu ɗaukaka, a dinga yabanta da 'ya'yanta da irin kyakkyawar tarbiyyar da suka samu daga wurinta. To saboda haka shi yasa ainihin auren mace mai addini, kamar yadda ya zo a hadisi, to shine ifi. Saboda su ne dai siffofin da aka faɗa guda huɗu wanda aka ce ana auren mace nan don dukiya ko dangane ko kyanta ko don addini. To amma addinin Musulunci sai ya zaɓa mana cewa ka zaɓi mai addini ɗin. Don haka zaɓin mace shine matakin farko na gina tafiya kyakkyawa don kafa ainihin iyali. Za ka samu yaran nan sun samu tarbiyya, aƙalla ko da ba ta da ilimi mai zurfi, tunda ta riƙe addini, to akwai tsoron Allah a cikin zuciyarta, akwai bin Allah a cikin zuciyarta, akwai bin umarni na Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin zuciyarta, kamar yadda ta ɗan karanta ko kuma iyayenta suka yi mata tarbiyya da su, suka kuma ɗora ta akan gwadabe na kula da addini. Saboda haka kaga tun a nan an sami ginshiƙi mai ƙarfi. Da zarar ta haifi yaro, ta san yadda za ta rene shi, kamar yadda ita ma aka rene ta a gidansu, wanda ba a batta ba daidai da shiga ban ɗaki da fita daga ban ɗaki, sai da iyayenta suka nuna mata, ke Annabi ya ce in za ka shiga ban ɗaki ka shiga da ƙafar hagu, kuma ba ki shiga sakaka ba, ki karanta kaza, kuma in kin shiga ga wurin da za ki fuskanta wajen tsugunan nan, in kin gama ki tsarki, in kin yi tsarkin nan kin fito, za ki fito, ki fito da ƙafar dama, ki kuma gode wa Allah da raba ki da wannan ƙazanta. To kaga tun a nan ta san shiga ban ɗaki da sunan Allah, fita da sunan Allah, da godiya ga Allah. Ta fito an nuna mata ta wanke hannunta ta yi tsafta, sannan ta zo ta yi alola ta yi sallah. Kaga tun tana yarinya ta samu tarbiyya kuma tana kan ginshiƙi na addini. Iyayenta ba su batta ba face in za ta kwanta da daddare za a ce ki kwanta da hannun dama, kuma ba ki kwanta kawai ki kama munshari ba, in kin kwantan nan ki karanta kaza, ki karanta kaza, wato dai da sunan Allah za ta kwanta. Shine ƙarshen lafazinta na bacci. Wanda kaga ko da ajali ya riski mutum, kamar yadda addini ya koyar da mu, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljannata, wanda ya zama ƙarshen zancensa ambatan Allah ne, to zai shiga aljanna. Kenan kaga tun a lokacin an koya mata miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin Sarki, zan kwanta da sunan Allah ko in tashi ko ba in tashi ba. Sannan ta tashi za ta a koya mata, za ta ce na tashi da sunan Allah, ina godiya ga Allah da iraya ni bayan da ya kashe ni, wato mutuwa irin ta bacci. Kaga nan an tarbiyyance ta wajen taslimi zuwa ga Allah. Ita ma ashe in ta zo gidanka haka za ta yi wa naka 'ya'yan tarbiyya da abin da iyayenta suka koya mata, ko da ba ta yi karatu ba, tunda ta fito gida na addini. To wannan yana daga cikin abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna cewa ka rabauta da ma'abuciyar addini. Saboda haka kaga ita take da dama ta ɗora yara akan gwadabe na addini. Za ta tarbiyyance su akan ladduba na musulunci da kuma ƙara ƙarfin imani a cikin zuciyarsu. Kullum tana wanke zuciyarsu da imani, domin duk abin da za su yi tana nuna musu Allah a cikin aikinsu. Abinci ne za su ci, a ce ku wanke hannunku, ku kuma zo ku fara ku sa hannun dama in za ku ci, kuma ku fara da sunan Allah. Kaga duka wannan aiki ne na uwa. Shi ya sa shi musulunci tun farko ya raba aikin, ya ce ga aiki na cikin gida na mace ne, ta dafa, ta kunna wuta, ta yi waye, ta yi hidimta, ta yi hidima ga mijinta da kuma 'ya'yanta. Shi kuma namiji ya tafi ya je ya nemo abin da ita za ta sarrafa ɗin nan. Wannan ba wai yana nuna mace namiji ya fi mace ba ne. A'a, Allah yana so ya nuna mana shi ya halicce mu kuma shi ya san aikin da i dace da kowanne daga cikinmu. Kamar mutum ne kuke raye tare da shi, sai ya zama na shi hannunsa ɗaya ne, kai kuma biyu ne. Kaga ko ku kuka zauna, to yanzu wane kai tun da hannunka ɗaya ne, ni kuma ina da lafiyayyun hannu guda biyu. To yanzu abu kaza kamar share gidan nan ka dinga sharewa, tunda ɗaukar tsintsiya a share ba zai masa wahala ba. Iri-irin abin da ake ganin mai hannu ɗaya zai iya yi, zai yi. Shi kuma wanda ya ga zai iya ɗauko, je ɗauko tulu ya ɗebo ruwa, ko ya ɗauko bokiti ya ɗebo ruwa ya kawo ya cika a randuna, sai mai hannu biyu. Kaga ba wai dan ya fi shi ba ne, a'a, saboda shi yana da baiwar hannu biyu, wancan kuma ɗaya ce da shi. Saboda haka duka fifikon bai wuce irin wannan ba. Ma'ana ita mace tana da rauni a wasu abubuwan, ginin jikinta da ƙarfin jikinta ba irin na namiji ba ne, shi ya sa ba za a ɗora mata aikin namiji ba. Shi kuma namiji yana da ƙarfi, yana da abin nan fiye da ita, shi kuma ba za a ɗora masa aiki wato wanda yake ƙasa da abin da zai iya ba. A'a, ka yi iya ƙarfinka, ita ma ta yi iya ƙarfinta. Wannan shine bambancin, wato aiki, wato raba ayyuka ne kurum, ba wani fifiko ne na ni na fi wane ko wane ya fi ni ba. Saboda haka ita za ta taso a bisa wannan wajen kula da ita su yaran. Wannan zai sa 'ya'yanka su taso cikin tarbiyya, cikin wato imani, domin kullum ana nuna musu duk motsin da za su yi to akwai umarnin Allah da Annabi wanda ya ce wannan abin in za ka yi shi ya kamata ka yi kaza, ko ya kamata kan kai wannan aiki ka ambaci kaza, ko aya kaza, ko sunan Allah kaza, ko godiya ga Allah, ko wani tasbihi. Wanda za ga sauran mutane da kuke gari ɗaya ko unguwa ɗaya suna yi, amma su ba sa yin wannan abu. Kuma da ko fitowa kuka yi, yara suka fito, yaranku suka fito, in an kalli yaran da ake musu irin waccan tarbiyya ɗin, za a ga sun sha bamban da yaran da ba su samu tarbiyya wajen uwarsu wajen irin waɗannan ayyuka ba. Ba su saba ambaton Allah ba, ba su saba su yi kaza ba, ba su san tsafta irin ta musulunci ba. To duka dai gashi nan za su gani. To saboda haka in aka dasa wa yara irin wannan tun suna ƙanana, kuma dama ga hadisai sun zo, sanar da yaro abu tun yana ƙarami, kamar yadda ya zo a hadisi, manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kan naƙashi alal hajari, kamar wato karta ce ta rubutu a jikin dutse. Shi an san dutse aka karta shi, to wannan kartawa ba ta ɓacewa har abada. To haka in yaro ya taso tun yana ƙarami, a ce tun zai ci abinci za ga ko ya sa hannun hagu ko ya uwar za ta hana shi, ta ce ka ci da hannun dama. In wani abu zai kai da dama, in kaza komai, in da je ka ka kwanta amma ka yi bismillah, ka ce kaza, ka ce kaza. Wata uwar ma ta ce je ka ka yi alola, in za ka kwanta ka dinga yin alola. Ya saba in zai kwanta yana alola, in ya zo kwanta nan zai ambaci Allah, ko uwar tana nan ko ba ta nan, ya riga ya saba. Kaga uwar ta ɗan fara shi da ubangijinsa tun yana ƙarami. To babu shakka wannan ya tabbatar da kafuwar imani a cikin zukatansu ainihin wannan yara. Domin shi yaro kamar gona iki. Ita gona in ka zo shuka ya danganta ga me za ka shuka da kuma irin da ka zo ka zuba a gonar. Za ka ga gona biyu a jere, wannan an zuba masara, wannan an shuka shinkafa. Kai ka san masara daban, shinkafa daban.
Saboda haka su yaro haka suke, ma'ana gona ce ta shuka alkhairi ko ta shuka sharri. Idan iyaye ba su farga sun dasa 'ya'yansu akan alheri da ambaton Allah da zikirin Allah ba tun suna ƙanana, to za su tashi da wani abin fa daban. Domin zai zama suna ko su ga wani abu ko su ga yaran maƙota suna wani abu, sun za su kwanta su wannan abin su ta yi har bacci ya ɗauke su. Kamar yadda ake gani yanzu, za a ce ko 'ya'yan Turawa za su kwanta sai an zo an karanta musu wani ɗan labari, an wane ne, ana karanta musu kamar tatsuniya har bacci ya ɗauke su. To kwanan mu ba a ce mu gaya 'ya'yanmu tatsuniya wacce aka yi, mu gaya musu ambatan Allah, su dinga ambatan Allah, su dinga zikiri la ilaha illallah ko suna salatu annabi har bacci ya ɗauke su. Bayan addu'o'in da suka yi kamar ayatul kursiyu, kamar qul huwallahu, duk da falaki da nasi, to in ka gama ci to kuma ka ci gaba da istighfari ko salatin annabi. Ba shakka kai ka san wannan yaro ba ƙaramin alheri ne yake shiga zuciyarsa ba. To saboda haka wannan shine farkon abin da yake shi yaro dama wato waje ne na karɓar alkhairi ko kuma sharri. Su iyaye su suke ba da wannan. Saboda haka kuma su yaran nan amana ce Allah ya sanya ta a hannun iyaye. In ka munana duk abin da ka koya musu ko kai sakaci suka yi wata ɓarna, Allah zai tambaye ka, sai ya rubuta. Shi ya sa ma har ya zo a cikin wata aya Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum. Ya ku wanda kuka imani, kar ku ci amana Allah da manzo, ku ci amanar ainihin abin da aka ba ku amana. Yaran nan amana ne a hannunku, alhali kuna sani. Allah ya ce ku sani, innama amwalukum wa auladukum fitnatu. ‘Ya'yanku da dukiyarku fitina ce gare ku, wato jarrabawa ce. Allah yakan baka ‘ya'ya ko dukiya don ya ga ya za ka yi. To wa inna Allah indahu ajrun azim. Lada mai girma yana wajen Allah in ka kyautata wannan. Kaga Ubangiji bai kawo wato tafi biyu ba, tunda ya ce kar a ci amana ne, amma sai ya ce lada mai yawa yana wajen Ubangiji. Saboda ina jan hankalinka ka yi abin da zai sa ka samu lada, ba ka yi abin da zai sa ka samu zunubi ba. Shi yasa bai kawo cewa ko ya ce wa inna Allaha lazu azabin shadidun ko wani abu makamancin wannan, sai ya faɗa alkhairi, saboda Ubangiji kullum son alheri yake ga bayinsa. To kuma shi in kana so gida ya zamo na musulunci, a sami dangi wanda suke suna cikin soyayyar junansu da ƙarfin imani, to sai ya zama ayyukansu ya zama ya yi daidai da abin da musulunci yake so a yi. Domin in sun bi ɗabbaƙa musulunci sau da ƙafa, to babu shakka wato za su zama abun koyi kyakkyawa ga sauran wanda suke kusa da su. In kana kai wa 'ya'yanka tarbiyya, wani maƙocinka shi da kansa zai ga kai, kaga 'ya'yan gidan wane ba sa kaza. To kaga tun a nan za ka san shi maƙocinka da ike nadama da cewa kai Allah ya baka 'ya'ya daban da nasa, to lalle wajen auren nan bai bi zaɓin da Allah ya nuna masa ibu ba. Dama tun a nan tun farko nake ce muku ba wai dole aka yi ba. Za ka iya auren mace don waɗancan duk sharuɗa guda uku, amma na huɗun sai ya ce shi ya fi, shi ne ma'abuciyar addini. Ashe shi bai kawo mai addinin ba wadda za ta wa 'ya'yan tarbiyya su taso irin na gidanka. Wala Allah daga nan ya sake ɗaukan mataki ya ga ya gyara abin da ya fara ɓaci. Don ba lalle ya gyaru gaba ɗaya ba, tun da kamar yadda ake cewa tun ran gini ran zane. To tun da bai zaɓo yadda Allah ya ce ba, ba lalle ga abin da yake so ba. Saboda haka sai su zama su iyalinka abin koyi ne ga maƙota. Saboda haka ya kamata shi mutum magidanci ya san nauyin da Allah ya ɗora masa dangane da iyalinsa, ya san kuma cewa amana ce a wuyansa. Saboda haka ya ji tsoron Allah wajen tarbiyyansu da kula da su da irin me suke aikatawa. Ba wai ya bar wa mata ita kaɗai ba, shi ma ita kanta yana bibiyarta.
Yana nuna mata wani yaran nan ki dinga ce musu kaza ko ki dinga sa musu, ki dinga yi musu kaza. To ta yaya za a yi wannan? Akwai hanyoyi da yawa wanda ya kamata mutum ya bi wajen renon iyalin shi mai gidan kenan. Na farko, a ɓangaren ibada, duk wani mukallafi, wato wanda yake magidanci, to ya kamata ya sa ido a kan iyalansa wajen tsaida sallah. Tunda dama can ita uwa ta yi ƙoƙari, tunda ita take tare da su koyaushe har lokacin bacci, ta nuna musu yadda za su zo su kwanta, yadda za su yi kaza, su ambaci Allah in sun tashi, a ce to ka ce alhamdulillah, ka yi kaza, tun yaro bai ganewa har ya saba ma. To sai kuma a zo maganar ibada. Wannan shi mai gida ba zai ce matar ita kaɗai ba, shi ma sai 'ya'yan suna ganinsa domin su ga uwarsu tana yi, uban ma yana yi. Saboda haka wajen ba da sallah a kan lokaci, inda hali a samu a yi jam'i kuma a masallaci. In ba a samu ba kuma, ko da a gidan ne shi zai musu sallah, sai ya wa iyalin nasa limanci su yi sallah. Amma abin da yasa akan so a je masallacin saboda ƙara ulfa, wato soyayya tsakanin musulmi. Kaga wannan ɗan uwanka ne musulmi, maƙocinka ne, an zo an sallah, an yi musafaha, ga yaranku duka su ga iyayenmu tare muke sallah, tare muke kaza. Wannan zai ƙarfafa musu su ma su ga sun tsaya wajen ba da wannan sallah. Saboda haka lalle ne a kula da wajen wannan, saboda shi kansa zuwa masallacin wani abu ne babba, kamar yadda Allah ke cewa inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadina. Wato kadai dai wanda suke raya ɗakunan Allah, wato su ne wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, kuma ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Ba ruwansu da kowa. Ba wai ana nufin wai za su tashi su yi wani tashi da hankali, mu ba ma tsoron ku mu, a'a, ba wannan ba ne. Ma'ana dai babu tsoron wani abu a zuciyarsu, ba tsoron wani abu in ba Allah ba. Saboda Allah sun san shi ya musu komai kuma shi yake ba da komai. To Allah ce fa asa ulaika, waɗannan ya kusanta waɗannan su zamo daga cikin wato shiryayyu. To na ganin zan ɗan dakata saboda yanayin lokaci. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.